Wa alaikum assalam. Malam, ka dawo?
Ramatu?
A'a.
Ana fama?
Ya na ganka haka?
Ya haka?
Ya na ga ba komai a hannunka? Malam, rana ta yi fa. Ba abinci? Ba mu ci abinci ba tun rana, tun safe? Ka ga malam, ka je ka nemo abinci ka kawo. Kaga yarinyar nan yanzu tana nan tana yanzu ta gaba kukan yunwa. Na je ta kwanta. Na lallaba ta ta je ta kwanta. Ka nemo abinci kawai malam ka kawo.
Ramatu, Ramatu, am yanzu kwakin nan ko sauran kokon safe baki bata ba?
Ba mu da komai a cikin gidan nan. Yanzu ka fita malam tun safe baka zo da komai ba sai dai kawai ka dawo haka?
Ramatu, kin ga tun safe na fita na gwada, amma ban samu ba. Ke kuma ga cikin dawa da shi shekaran jiya fa.
Eh.
To ki ɗauko dan wani abu da ki ranta mun.
To da na ɗauda shi kuma shekaran jiya kuma kuɗin dashi na cin abinci ne? Samira na saya.
Ramatu, wace Samira? Ke da zakin wace ta Samira?
Ya me zan yi da Samira?
To ai abun nan din zai Samira a gurin ki ya wuce.
A'a. Wannan yarinya Adama in na tashi abin da za a yi mata biki na saya.
Adama wannan?
Eh.
In shekara 3.
Ai yaro tun yana ƙarami malam ake fare masa taro, ka san mu mata. Wata rana ran bikin ma sai ka ji ana an manta ba a sai kaza ba. Tun mutum yana ƙarami tun ba tafi shekara 3 nan ba zan abin nan ɗinta.
Ramatu, ba haka ake zaman tare ba. Ranar da ba ni da shi sai ki bani. Tun da ke Allah hore mu, ni kuma ran da Allah hore mu sai haka ne cuɗin nan cuɗe ka zaman
Ko bincika ba zai yiwu ba, ka je ka nemo abinci kawai.
Kin ga fara mata tun safe na fita. To bari in aje miki ruwan.
Duk wannan ba zai kai ka ba, ka kama hanya kawai ka fita ka je ka nemo abinci.
Bari ki ki zaki?
Eh, wanke wanke zan yi.
Yanzu ba za ki bani?
Ko kwabo. Ko bincika ba za ka samu ba.
Bari in je in sake gwada.
Eh, a je a nemo mana dai.
Ba neman sa'a?
Allah ya bada sa'a. Ba ma je ka nemo shi duk inda yake.
Sannu Ramatu.
To, ina ma haɗin? Ko haka za mu dafa ta mu ci?
To ai da mai dai.
To ina man yake? Ba mai, ba barkono, ba gishiri, ba ɗan tumatiri. Da haka za a dafa shinkafar? Sannan kai kanka ka san cewa itacen ma ka ga irin wanda ka kawo ba ma mai cin wuta ba ne? Ruwan ma da yake cikin rijiyar nan da yake an yi yasa babu ruwa sosai a cikinta?
Yanzu ke ba taimakon da zaki?
Me zan yi? Ka je kawai ka nemo mahaɗi ka kawo, wa zai dafa wannan?
To.
Yawwa, kin ga ina cewa da sassafe zan tafi? Shi na makara.
To.
San wani rawar jiki ke dan kwali na kwanci.
Kai da Allah.
Oke, to zan abin nan. Kin ga ina cewa tun safe zan tafi gashi rana ta yi. Amma abin da za a yi, in kin ga 7 ta yi ban dawo ba na yamma, to shikenan sai dai kuma gobe. Dan ba na son tafiyar dare.
Allah kiyaye.
Amin, ba wani matsala a gidan ko?
Ba komai.
To oke, sai na dawo.
Allah kiyaye hanya.
Yawa.
Ni ba zan yarda ba. Gaskiya. A yi haƙuri. Shiru shiru. Zama ma za ki a gidanku. Wani abu ne kike kuka? Ga ta nan. Ga ta nan.
Ramatu, komai din na duniya fa
Ga ta nan dai ga ta. Ni ba zan iya ba. Ba cin yau ba na gobe. Ba zan iya ba.
Komai na duniya Ramatu haƙuri ake.
Ni dai ba
Yanzu kika tafi ki bar mun yarinya nan me zan yi abin da
A to kuma dai kai ka san yadda za ka yi.
Dan Allah ki haƙuri.
Ni gidanmu zan tafi.
Dan Allah ki haƙuri. Duk gidan da aure da kike gani haƙuri ake yi. Yawwa, in gota.
To ishiru.
Ki haƙuri, wa san gobe? Arziki yan Allah ne. Haba Ramatu. Duk gidan da kike ganin gidan aure haka ake zaman haƙuri.
Bari in je laliba. Yawa Ramatu. Yawa. Adama yi shiru. Ah. Yana ne barka zuwa. Barka zuwa.
Yaya haka kuma?
Sannu zuwa. Sannu zuwa.
Lafiya ka shiga cikin gida ne?
Wallahi dama dai abin da ne kuma wallahi shine abin wallahi ban dai san yalla bai sannu zuwa. Wallahi tuba nake yi.
Saurara.
Yalla bai tuba nake wallahi ba komai a gidana ba cin yau ba na gobe ba sana'a kuma.
Saurara.
Wallahi na rasa da za ni shi ne nake zuwa nan ɗan ba abin da za mu ci.
To kaga. Tashi je ka.
Na gode, na gode.
Je ka.
Malam, lafiya ba ka magana? Me ya faru ne ne? Ina a kayan? Ina kaya?
Ba komai. Ba komai.
Ya ka zauna kai gurin ne ne malam ne ne ne? Kai shiru hakan nan sai ka ce maka.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu.
Nan ne?
Nan ne? Daga ina?
Daga gidan DPO.
A kai ba nan ba ne, kai batan kai.
Ya za ka ce sun yi ɓatan kai? Wannan malam yaron gidansa ne, wannan ɗansa ne, na gane shi wannan ɗan.
A ɗan gidan ne na sani, amma DPO Kabiru.
A'a. Sai ya kawo mana.
Kai dai ku yi gaba ko gaba ne.
A ba daga gaba ne nan.
Kai nan ya ce ka kawo? Yace ka kawo mu?
Ya ce a kawo.
To.
Na gaya maka ɗansa ne, ni na gane shi. To madalla, an gode.
Ya ce ga waɗansu ma waɗannan Allah.
Alhamdulillah.
Ya haka? Kawo dama dama ina so za a ɗan yi ina.
Me kike miƙo hannu? To a tabbatar na nan ne man tukuna.
To na nan ne mana za su yi shirme ne, wannan babban yaro a ce ya yi, in wannan bai baya da hankali, wannan ba babba ba ne.
To bari a bashi tukuici. In wannan tukuici ko?
To shi kenan.
To ka gaishe shi ka ce na gode, Allah saka da alheri. Allah biya buƙata. Eh, na gode.
To kawo ma a irga. Ka raba kuɗin nan ka bani yanzu dan Allah malam, yanzu shinkafa nan ba sai mu wata 3 muna ci ba.
Ga abin da zaki ɗauka ki ɗanki. Je ki kula da shi kawai. Wannan ki bani da su, na san yadda zan sarrafa su.
Ya za ka sarrafa su malam?
Na san yadda zan kula da su ba. To.
Shi ne ka raba biyu ka bani sai in ajiye rabi. Sai in ɗauki wanda zan sayi abu.
Rabi?
Eh.
Ki sai fanteka.
Eh.
Eh, kuɗin adashin fa.
Ayo kuɗin da shi wannan ai na gaya maka.
Ke mu ɗauki da Allah ɗauki.
To malam zan iya ɗaukan buhun nan ni kaɗai ne?
Gwada gwada in kin kasa sai ta yi.
Ba zan iya ba wallahi ni kaɗai, sai dai ka tashi mu ɗauka kawai. Allah ba zan iya ɗauka ni kaɗai.
Ramatu wallahi kin ki.
Wannan shinkafa ni daɗin da na ji ma. Yanzu kuma ai ka dinga wace fa daidai mai kyau ko?
Ba dai gori ba ke kika kawo.
Yi haƙuri, yi haƙuri Zainab, tashi. Tashi mana. Dan Allah ki yi haƙuri, yi haƙuri Zainab, ki tashi, yi haƙuri. Dan Allah, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai tona asirinsa. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, kin ji, yi haƙuri. In Allah ya yarda Allah zai tona asirinsa, tashi mu.
Yaya lafiya? Maimakon a shigo da farin ciki sai a shigo da kuka? Me ya faru?
Wallahi kin gama mata jakarta ce aka ƙwace makaranta.
Garin yaya aka ƙwace takardun?
Hajiya, da certificate ɗina a ciki.
Au. To zo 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 zo, daina kukan mana, haba, sai kin je kanki yayi ciwo a banza. Allah. Kin ga ki shiru. Garin waye ya ƙwace?
Hajiya, ban san kowa ya ba.
To ki shiru, ki shiru, ki shiru. Takardar me dan Allah kika damu kanki har zaki je ki ja kanki zazzaɓi?
Wallahi mama, ni ma tun daga can nake ta bata haƙuri, nake ta bata haƙuri, amma ta ki haƙura, sai kukan take yi.
A'a.
Ya zan yi?
Takardar me? In ta kai miliyan babanki zai sai miki takardar makaranta. Me zaki da ita?
Ni gaskiya Hajiya na fi son, ni ba na son wanda za a siya min Hajiya, na fi son wanda zan nuna in zama ni ne abina da kaina.
To ma wai ma tambaye ki mami, takardar ma me zaki da ita? Ke da zaki aure abinki, me ya dame ki da wata takarda? Eh?
Hajiya, Hajiya, ni na fi son ko auren ma ne Hajiya. Na fi son ɗauko takardun nuna ‘ya'yana.
To ba komai, ki haƙuri.
Kai wani irin dabba ne kana
Kai ne dabba, kai ne dabba. Ya za a ka zo kana dube dube, kana dube dube, kai mun bari daga ɗauko cincin ɗina kai mun bari.
Kana tafiya baka kallon gaban ka.
Kai baka kallon gaban ka. Kai ne dabba. Kana tafiya kana karatu karance. Sai fa ka biya ni.
Wala ban da wani.
Kai, to za ka yi shi Eh,
Dakata. Sake shi, sake shi. To. Me ya faru?
Cincin ɗina yanzu yanzu daga ɗaukowa. Ina ɗaukowa ya zo yana duba duban takardu ya baran mu.
To kai kana ne?
Wallahi ni akwai abin da yake damu.
To sai ka biya shi.
Wallahi ni san da abin da zan biya shi.
Za ku ka yi shi.
To me yake damun ka?
Akwai abin da yake damu.
Kai yanzu an baka naira 200 za ka haƙura?
Eh, ni na haƙuran an ban 200.
To. Ba naira
Sai ka ce dabba kana tafiya.
Kai dabba.
A dinga kula ka ji? A dinga kula. A dinga kula. Allah ya soki. Allah ya soki.
Wato babu abin da ma ni yake min mamaki. Ka gama makaranta, ka gama wahala, wai aiki wai ya zo ya ki samuwa. Kullum mu kenan, daga nan mun tafi can, daga nan mun tafi can. To ai gaskiya ka gane ko an yi yawa ne. Amma dai duk da haka ai bai kamata a ce mutum ya gama makaranta, ka zama abin da kuma ya kasance a ce aiki ma ya gagara samuwa ko da na ƙarfi. Gaskiya amma
A kamar da yadda ka sani cewa hukuma ta sa ido da yawa a kanmu saboda wannan sana'a tamu ta kai kawo. To ba nan ne fi damuna ba. Matakan tsaron da suka sa a kanmu sun yi yawa. So ganin takurar da muka yi, ni kuma ba mai shiri da su ba ne. Na ga ya kamata neme ka a matsayinka na amini na kuma sana'ar mu ɗaya. Ka san hannuna, na san hannunka. Don haka abin kawai da nake so shi ne.
Kafi da haka mai gida, na ko gode, godiya nake.
A don haka menene abin yi?
Ina ganin ai ba wani abu da za a ce ne abin ko menene ba zai gagara ba. Illa sai dai ba sani ba ko suna da shawara da za su iya bayarwa.
Shawara ɗaya ce a nan, lamo dai kawai duk abin da oga ke da muradi, ka san mu a shirye muke, ba tsoro za mu ji ba, ko ba gane ba ne.
Duk da wannan aikin aiki ne na cikin gida ba irin sa muke ba.
Oga, zan so a ce a nuna min mutumin nan da yake so takura mana, in je har gidansa da lugata, in zare ransa, shi da iyalinsa, in nuna mai ƙaramin ɗan iska da shi. Ba zai yi ba? Ai shi kenan. Bari mai da ita. Na gane. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Masoyin mai gida. Ana kiyaye masoyin. Na ko gode. Godiya nake yi, oga. Na ko gode.
Wato, na fuskanci cewa jama'a da dama an saka matakan tsaro a kanmu. To ya kamata mu ma mu ɗauki namu matakan tsaron.
Oga, ka fannin yi amfani da lugata domin ɗauki matakin tsaro da kaina, oga.
Allah.
Oga, ina so yi tiyata. Za ka cikin mara kunya an je iska ta fita. Sannan gwagwale idon taure.
Ba kuwa, oga.
Na ko gode.
Ku duba mana, ba ce ba kuwa. Ka duba don Allah. Lucky man. Cool down. Take it easy. Take it easy.
Na ko gode.
Ba kuwa, oga.
A ina zaton akuya ce ta zo. Na ko gode, mai gida.
Akwai waɗanda suke leko mana, suna jin sirrin abin da muke faɗa. Za ka ce mana abinci.
Na ko gode.
Ya ce oga na sani tiyata.
Allah a duba.
Ai sauri a kwakule wajen duk. Godiya nake ko na.
Adama, wani yaushe ne bikin Furera ne?
Wallahi mama ya kusa. Sauran sati 2.
Sati 2? To gara tun da wuri ki gaya babanki zancen wannan anko, ba fa zan miki anko ba. Kin ji ko?
Zan gaya masa.
A to tun da wuri na gaji. Ba kowane anko ne kowane biki ne a ce anko ba, yanzu nan sai lokaci ya ƙure haka kika kin saba, sai lokaci ya ƙure ki ce wani na a baki kuɗin anko za ki je ki siya. To ba zan bayar ba, na sanar da ke da wuri tunda kin ga yanzu da ɗan sauran lokaci ko? Ki gaya masa. Amu alaikum.
Hajiya ana sallama da Zainab.
Waye?
Wanne a waje?
A waje?
Eh.
Ka ce tana zuwa.
Ta.
Ya kuma ki je ki kira ƴar uwar taki a sama ko?
To, na gode.
A yau kina tsuguna kiran ki ake a waje.
Hajiya kira.
Eh, wani ne yake sallama a waje.
Hajiya.
Ha? Dala tashi ki je. Ya hajiya kika sake lakabewa?
Hajiya ni ban san shi ba dan Allah ki.
Ha? Dala ki tashi tafi.
Sannu ko?
Yawwa.
Na gaji.
Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu sannu. Yawwa. Da Allah ke ce Zainab Ahmad ko?
Eh, ƙwarai ni ce.
To ni ma'aikacin BK Speed Post ne. Wannan sako ne kika samu daga Kano.
Kuma saƙon daga wajen wa?
A ne wannan a ofis ɗinmu ne kawai. Kin san ni ma'aikacin post office ne. Wajen aikin mu ne.
Na gode.
Yawwa, sai an jima.
Sai an jima.
Yawwa.
Hajiya. Menene? Wanda ya zo din ne baki? To da kike wani kumbure kumbure kina abin nan gashi nan yanzu ƙarshe ki irin ku kenan arziki na kira tsiya na korewa. Buɗe mu gani menene?
Hajiya sun kasa ma
Ta ɗau wani ɓarin jiki take yi. Ah!
Allah ki a hankali, jiki na bari kamar baki taba ganin abin duniya ba. Ikon Allah, wannan abu ke. Ikon Allah. Kin gani ko? Alhamdulillah.
Kaji yadda muka da shi, ina zuwa na bashi wannan kuɗi, amma sanin cewa shi san baya karɓar cin hanci.
So don haka yanzu kana nufin ya ki ba da haɗin kai kenan.
Wannan shi ne.
Na kwa gode, godiya nake yi.
Abin da ya kamata oga, tun da shi wannan ya fi kowa sanin inda yake, shi ya kamata ya je ya nuna, in ya so ko ransa ne sai ya zare, kada ya bata mana lokaci.
Oga, bai kamata tsoro ya maka buɗa a kunne mu kuma na tsayawa. A gaskiya wannan ba za ta ka bar mu kawai.
Ya talibe shi. Na kwa gode.
Ina ga abin da za a yi kenan.
Zan je in shirya ba wannan, sai dai ina fatan za a bani dama in sa'a.
Bismillah.
Na kwa gode.
Ai kai amfani da basirar da Allah ya maka.
Na gode.
Bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan alheri da fatan kina nan lafiya kamar yadda nake lafiya. Bayan haka na rubuta miki wasiƙa kusan har sau uku, amma na ga shiru. Gare ki Zainab, ina son ki sani ke ce abar sona, abar ƙaunata, abar tattalina, kuma abar kiyayewata. Ki sani ke ce fankar zuciyata kuma mamallakiyar farin cikina a dukkanin matsayin da nake. Zainab, ina ma dai a ce mutum ɗan adam yana da ikon buɗe zuciyarsa a gani. Da idan na buɗe miki zuciyarta kika gani, babu shakka sai kin zubar da hawaye. Kuma hawayen zai zuba ne a sakamakon ganin irin matsanancin son da nake miki. Amma abin mamaki sai gashi na rubuta miki wasiƙa a wannan makon, amma babu amsa. To shi ne nake so na ji ko lafiya. Da ƙarshe ina yi miki fatan alkhairi da samun ingantacciyar rayuwa duniya da lahira. Naki.
To, Masa'udu, sai dai in ce Allah ya kiyaye. Wannan tafiya Allah ya ba da sa'a. Wannan larura ta same ni ta rashin lafiya, sai dai fatan Allah ya sauƙaƙe. Amma duk abin da mutum zai yi a hankali. Ka san duk abin da za ka yi, ka lura ga abin da ya dace. Allah kuma ya kiyaye hanya.
Amin.
Ko kina da abin da za ki ci?
To ni ba wani abin da zan ce, sai dai na yi addu'a Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Kuma in ka je ka kula, ka san da irin abokanan da za ka yi hulɗa. Ka je ka faɗa hannun marasa kirki. Ka duba ka gani irin halin da mahaifinka yake. Kuma kullum ka riƙa duba na ƙasa da kai, ba na saman ka. Kuma abin da ya kai ka, ka tsaya a kansa. Kar ka shiga wata harka can daban da ba ta shafe ka. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a.
Amin. Madalla, na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To, Kwankwaso nan ma ya an buga zuciya haka nake yi.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya ƙara afuwa.
Sab. Za ka ce wannan.
Ta me kike Alhaji?
Buɗe mana ka gani.
Godiya nake Alhaji.
To daga yau ka zama personal secretary ina.
Godiya nake.
Kuma ba wani abu ya ja maka wannan ba illa gaskiya ka da ƙwazo.
To, na gode Alhaji.
Allah ya ba da sa'a.
Allah saka da alheri.
Ma da amin amin.
Allah saka da alheri.
Gaskiya wallahi. Mu je mu ɗan huta ba.
Ina ke ganin ya kamata mu je?
Allah ka faɗi. Ai da abin da ka ce daidai ne.
Akwai gurare da yawa a cikin rayuwa. Kin gane? Ya kamata ki kawo shawarar saboda guraren ne sun yawa a cikin ƙwaƙwalwa ta ni kaina ban san wanda ya kamata in je.
Ai ni shawarar ka ce ta. Ni shawarar ka ce ta.
Haka ne? Haka ne. To amma ina ya kamata mu je? Ai ma ya kamata a dan baki dama, ko ba haka ba?
A ni da shawarar ka ce ta.
Hajiya Zula. Haka da ni ya kamata.
A babban direba.
Sale.
Sannan ku da zuwa.
Hajiya za nan.
Eh, tana cikin falo. Kai kuma lafiya?
Baki na wannan?
Lafiya wannan wani zirarin ido yake kallo na?
Baki na kuma wannan?
Alhaji, wani ɗaura auren ka za ku samu?
Hajiya da Alhaji Ahmad kenan har ba na son appointment da shi wallahi. Kin ga dai jiya nake da shi ƙarfe 8. Amma har yanzu gashi.
To ga shi shiru.
Abin da za a yi ƙarfe 9 jiya da yi kamar zan zo ƙarfe 9 ko
Hajiya. Wannan fayil ɗin waye?
Kaya.
Eh.
To zai wuce na babanki, a ina kika samu?
A ɗaki na.
Ba naka ba ne?
Ba na ba ne. Ni Mus'ab Kabir.
Musahab Kabir.
To ina kika same shi haka? Ke? Ina za ki?
Na ga an warce abin da take hanya. Ban san saurin me take ba. Na zaki ne? Eh?
Ni ba ka gani ba da na gama ta karne din ta nake wanko ciki za ta shiga, ashe ta kama hanya tiryan tiryan za ta fice waje?
Ta je.
Mara kunya.
Kusa. Na ba yaron nan mota na ce je ɗauki yarinyar nan daga wajen gyaran gashi. Amma yanzu ga sha'awa ta biyu da dawowa daga wajen aiki. Amma har yanzu yaron nan bai dawo ba.
Ina gaya maka kana kin yadda Alhaji, to ga irin ta nan. Yanzu dai ka duba ka gani. Muhammad tun da ya je gurin nan yau yanzu na wajen awa 2 yana zaune a gurin nan. Har yanzu bai dawo ba, bai ɗauko ta ya dawo da ita ba. Ina gaya maka baka yadda. Ai ga shi yanzu dai idonka ya gane maka ko?
Na ga take-taken Mus'ab ne ma yake zama da mu mutanen banza a gari.
Dama mutanen banzan ya ɗauke mu, kai ne baka sani ba.
Zan yi maganin
Ka ga sai yanzu suka dawo gidan. Ka gani dai ka. Me yake wani ja da baya? Munafuka ke ma. Zo ki wuce. Abin da nake gaya maka kenan Alhaji. Gashi nan dai. Gashi.
Mus'ab, tun yaushe nace ka je ka ɗauko yarinyar nan daga wajen gyaran gashi? Sai yanzu ka kawo ta? Ashe baka da mutunci? Mun rufa ma asiri shine kake neman ka tona mana asiri a garin nan? Eh? To tunda haka ne abun naka, baka da mutunci.
Ka shi kayanka ka bar min gidana. Fakat.
Alhaji, dan Muhammadu Rasulullahi ka haƙuri.
Wani haƙuri? Ni haƙuri ka cuce ni? Eh? Ka cuce ni, ka cuci zuri'ata? Abin da ba zai yiwu ba ne.
Wallahi Alhaji, da ka san halin da mahaifina ke ciki da baka faɗa haka ba. Dan Allah Alhaji ka haƙuri. Wallahi mahaifina ne ke cikin wani hali, shine na zo nake samu aiki nake.
Kai dakata. Daga wani gari kake tukuna?
Daga Kano nake.
A Kanan daga ina kake?
A cikin unguwar Dambazo nake.
Sai ka gaya mun kai ɗan waye.
Ɗan gidan DPO Kabir ne.
DPO Kabiru. Kar kai ƙarya, ba dai DPO Kabirun da na muka sani ba. Kai ɗansa ne?
Eh wallahi.
To me ya same shi shi DPO Kabiru? Me ya same shi?
Wallahi wata rana ne.
Shi DPO Kabiru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai iko. Sab.
Na'am.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, kaji? Ka gafarce ni.
Ba komai.
Za abin da za a yi. Zan shirya sai mu tafi wurin baban mahaifin naka.
Ta.
Mu je in gan shi. Da abubuwan da suka faru. Kaga dai da ita Zainab, shi Mus'ab da Adama duk ƴan uwan juna ne. Da kai da su gaba ɗaya ƴan uwan juna ne. Saboda haka Adama.
Na'am Abba.
Ke sai ki haƙura da wancan. Ga Muhammadu. Da kuma Muhammadu, haka Allah ya kaddaro. Sai ka haƙura da Zainab. Da Adama na haɗa ku. Adama, Allah ya miki albarka. Kai ma haka. A Zainab. Ke kuma ga Mus'ab. Mus'ab kamar ɗa ne a gare ni. Saboda haka ku riƙe juna da amana. To Mus'ab, ka je ka shirya. Mu ma za mu ɗan kinkin tsaka kafin an jima sai mu tafi ko?
Wani ya ci abinci kuwa ma?
Sai ki tambaye shi.
Wallahi ba.
Baka ci abinci ba? Sai ka shi je ki zuba masa abinci. A kan tebur yana nan na babanku da ya rage.
To, ai yallaɓai, ni na ɗauka baka gari. Ko yanayin aiki ya sa an canja ka, shi ya sa ma ko ɗan leɓen bincika kama ban yi ba.
To mutumin da bai da lafiya ina za shi?
Eh, ban san rashin lafiyar taka ba ai sai a wajen Mus'ab.
To, Allah sarki.
Da yake Allah mai iko, Allah ya haɗa tsakaninsu da Zainab. To shine har na san yaron wajen ka ne.
Haka ne.
To kuma in aka tuna abubuwan da suka faru baya, sai mu ga ai yanzu mun wuce ma maƙwabta, mun wuce zaman tare, mun zama 'yan uwa.
To wannan haka yake.
To shine na ga tun daga abin da Allah ya haɗa tsakaninsu, na ga ya kamata ni in ɗau nauyin komai a yi auren.
To, shi an ce ta malam ba ta wuce abu. Wannan yaro da yake min zance tsakaninsu da wannan yarinya ta wajenka, na samu labari. Amma abin da isa ni ne shakulatin ɓangaro da al'amarin, harkar rayuwa ta yau ta kuɗi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To, shi kuma al'amari ana zaune wa fari gobe tsumma. Amma tun da dai ka tsaya wa harkar, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin.
Mu kuma warhamna ba'dahu. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ita ta'ammali na rayuwa sai a hankali, kamar da shi nake gaya masa.
Sai a hankali ba.
Kuma irin abubuwan duk da suka faru na baya, ai ko malam ma ca ai washi rudu tawati annadama alama fata, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Ubangiji Allah ya fi irin abubuwan da suka faru na baya.
Amin, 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 amin.
Mu kuma Allah ya albarkaci za Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Eh, kina da ta cewa ne?
To madalla, na gode fa.
Eh to, abin da zan ce dai sai dai in musu godiya. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma duk abin da ya faru baya sai a manta da shi. Tunda yanzu mun zama ƴan uwa.
Insha Allah.
Yawwa. Mun gode madalla.
Ba komai.
Mun gode.
Hajiya?
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah dai ya sanya alheri.
Amin.
Amin.
Allah kuma ya bashi lafiya.
Amin, amin. To dama batun rashin lafiyar.
Eh na.
Akwai wani asibiti da muke hulɗa da shi a Amerika. To na ji labarin za a maka operation a nan.
Eh.
Shi ne muka magana da su yanzu dai har mun tsayar da magana. Za a tura ka can a je a aikin nan.
Haka ne. Kuma Alhaji.
Eh.
Allahu akbar.
To, ai wahala wahala ta yawa, ɗawainiya
Allahu akbar.
Ai ba wata wahala.
ta yawa.
Wannan ɗan taliki abin da ya mun a rayuwata ai ba zan taɓa mantawa ba. Ai ba zan iya biyan sa ba. Ai abin da ya mun wannan.
Allah ya saka ma da alheri. Allah share ƙasa goshin mai kitso.
Ai ba yalla bai, ai ba komai, ba komai.
Haka al'amarin yake. Samu musu ɗan ruwa mana.
Na ba komai, ba komai, a bashi kawai mun sha ruwa ai.
A ba komai, ba komai tunda dai nesa za mu koma.
To, to, to madalla.
Eh, za mu kama hanya.
Bari in ɗan taka muku.
A'a,